Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 127. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Cik ya ɗaga ta daga ƙasa riƙe a hannunsa. Sai dai saurin kallonsa don abin ya zo mata a bazata. Ido ɗaya ya kashe mata, babu shiri ta kife fuskarta a ƙirjinsa tare da saka hannunta a kafaɗarsa ta dafe. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Murmushi kawai ya fara takawa a nutse, kai ka ce ba mutum ya ɗauka ba. Haka ya dinga taka step ɗin cike da ƙasaita har upstairs. Kai tsaye ɗakin da ke matsayin nata ya kai ta. Duk da shi a ransa ya gama sakawa babu batun raba ɗaki. A dai a gama kawai zai canza tsarin komai na gidansa. Sosai ɗakin ya kyau. Ga wani irin ƙamshi mai saka kasala na tashi a kowace kusurwa. Wani irin shegen mayataccen royal bed ne aka saka. Gashi an bisa da wata irin rumfa mai shegen kyau. Idan ana yin sanyi ka shige cikinsa sai ka manta ana yi. Shi kansa ɗakin ya masa wani irin kyau sosai. Saman gadon ya ajiye ta, ba tare da ya ce komai ba ya juya ya fita. Ba a wani rufe mintuna 7 ba cikakku ba sai gashi ya dawo. Basket ɗin nan ne da kuɗaɗen siyan bakin a hannunsa. Ajiye su a gabanta a saman lallausan kafet ɗin gaban gadon mai kamar gashin mage. Gashi milk colour sai ɗaukar ido yake yi. Idan ka taka kuwa ƙafarka nutsewa take a ciki. Kusa da ita ya zauna ya kamo hannayenta cikin nashi ya rumtse. Barka da zuwa duniya ta a karo na biyu, bestie. Gidanki na miki marhaba biki da shigowarki bayan tsawon shekarun da ya ɗauka yana jiranki. Da kuma baki zo ɗin ba zai ci gaba da jiranki har abada. Dan ba zai taɓa amsar kowace mace ba sai ke kaɗai da aka gina domin ke. Yanda Ubangiji ya nuna mana wannan rana. Ina roƙonsa ya sa mu gama a aljanna tare kamar haka. Manal, ke ce Ajuwat. Idan babu ke babu shi har abada. Hawayen da take yi ne suka sauka a kan hannunsa. Ya ɗan zuba ma ruwan hawayen idanuwa sai kuma ya ɗan yi murmushi tare da motso ta jikinsa ya rungume. Bayan ta ya shiga shafawa a hankali alamar lallashi. Kafin ya ɗago ta ya share mata hawayen tas ta faɗin. To, kukan ya ƙare haka. Mu je mu yi alwala domin mu yi godiya ga Allah. Dare na ƙara yi, ki zo ki kwanta ki huta gajiyar biki, okay? Kanta kawai ta jinjina masa tana sauke zuciya. Shi ne ya miƙar da ita ya kama hannunta. Closet ɗin ɗakin babba da shi shi ma suka fara shiga kafin toilet. Komai an tsara mata na kaya, abin dole ya burge ka. Su Manal sun yi ƙoƙari. Bayin ma ƙaton gaske ne. Sannan ya haɗu da komai na bayi irin na zamani. Sai wani ƙamshi yake dan shi ma ya ji turaren wuta. Da taimakonsa ta yi alwala, don ta ce tana da tsarki, shi ma dai yana da shi ɗin. Da haka bayan ta kammala shi ma yau suka fito. A nan closet ɗin ya ɗauki sallaya da hijabi da ya ga an tsara su suma a nasu ɓangaren sannan suka fito. Shi ya shimfiɗa musu sannan ya zo ya gyara mata mayafin lifayar da kyau. Sun gabatar da sallah cikin nutsuwa ya rufe musu da shafa'i da wuturi. Sannan ya juyo ya dafa kanta ya addu'ar da ya dace ango ya yi. Ya kuma ci gaba da yi musu addu'o'i masu ratsa jiki da zuciya tsawon lokaci. Daga haka ya mata tambayoyi duk da dai ya san bai da haufi a kanta ta nan ɓangaren sam. Amma dai ya yi ɗin yana son ya san a zuwa yanzu wanne mataki ta kai a neman ilimi. Ya ji daɗi sosai jin bata zauna ba bayan rabuwarsu ma ta ci gaba da neman ilimi. Don hakan ya tabbatar mata za ta ci gaba da karatu a gida. Zai kuma saka ta a wasu online classes ɗin na addinin su ma don ta ƙara samun sani da damar bauta ma Ubangiji. Kanta a ƙasa ta yi masa godiya. Hancinta ya ɗan ja kaɗan kana ya ce mata, "Ni kike ma godiya?" Murmushi Manal ta yi kaɗan sai kuma a hankali ta ce masa, "Ka cancanci fiye da hakan a gare ni kai da dukkan ahalinka. Tun ban san kaina ba kuke nuna min ƙauna ni da nawa ahalin. Kuna nuna mana soyayya irin ta ‘yan uwa ta jini. Ba tare da kallon kun fi mu da wani abin duniya ba tun ma a wancan lokacin. Abba ya zame ma iyayena yaya, Ummu ta zame musu anti, ku kuma kuka zame mana yayyu. Ko da hararar mu aka yi ba kwa ƙyalewa balle duka. Ku ɗin a gare mu babban alkhairi ne da baki yayi kaɗan ya furta." Eh, ya faɗa.
A hankali yana ɗora yatsarsa a kan labbanta. Idanuwanta ta ɗago a hankali ta kalle sa. Shi ma kallon nata yake cikin wani irin kasalallen yanayi. Yadda suke kallon juna a tare, sigar jikinsu sai take wani irin tashi. Zukatansu na narkewa a ƙirjinsu. AA ne ya fara janye nasa a hankali ba tare da ya ce komai ba, ya yunƙura ya miƙe. Sallaye ya ninke ya ajiye. Saman kafet ɗin ya koma ya zauna a ƙasa. A nutse ya kwance ɗaurin net ɗin nan da aka yi ma basket ɗin nan. Ya kwashe ledar da aka zuba flowers ɗin nan gabaki ɗaya ya ajiye a gefe. Kyakkyawan kwali ne ya bayyana. Sai milk na kwali guda uku. Sai wani basket ɗan ƙarami da kayan fruit an naɗe su suma da leda da aka zuba ma a saman gefe. Sai kwalin pizza da shawarma da sandwich, suma kowanne an naɗe sa daban. Sai wani kwali daban babba da bai san meye a ciki ba. Da wata leda ita ma a gefe ƙarama. Juyawa ya ɗan kalli Manal ganin tana wajen har yanzu ya ce mata, "Bestie, zo ki ga." Kallonsa da ɗanyi sai kuma yadda ya maganar babu wasa ya sa ta miƙe. Tamkar wadda ƙwai ya fashe ma a ciki ta naɗa sallayar ta ajiye inda ya ajiye waccan, sannan ta nufe sa. Hannun da ya kama ya zaunar da ita kusa da shi. Kwalin farko ya fara buɗewa. Kaza ce da aka yi magashin 'yan gayu na musamman a ciki. Sai gasasshen naman rago a gefenta shi ma masha Allahu. Ɗaya kwalin da bai buɗe ba ya buɗe. A mamakinsa sai ya ga kaya ne a ciki na bacci. Nata da nashi duk a naɗe suke. Mai da su ya rufe kawai ya mai da kallonsa ga abincin ya ce wanne take so. Kanta a ƙasa ta ce ita ta ƙoshi, ta ci abinci ɗazun. Bai takura ta ba don ya ga yau an koma salihai. Tashi ya fita, babu jimawa ya dawo da kofuna sai ƙaramin plate. Milk ɗin ya zuba a kofi ya miƙa mata. Kanta ta girgiza sannan ya ɗan harare ta. "Ba kya so na yi koyi da manzon Allah ne?" A hankali ta ce masa, "Ina so mana." "Oya, to bismillah." Ya faɗa bayan ya sha madaran, ita ma ya saka mata kofin a baki. Hannunta ta ɗaura a kan nashi ta sha a haka. Bai kuma batta ba sai da ta shanye tas. Shi ko ya ɗan ci sandwich ɗin nan dan yana son shi sosai. Ya ƙara shan madarar ya haɗe komai waje guda ya fita da su. Babu jimawa ya dawo ɗakin. Ganin tana lamshe idanuwa ya ce mata, "Bacci ko?" Kanta da jinjina masa ya ce, "Okay, buɗe kwalin nan mu gani." Kwalin ta buɗe, ganin kaya a ciki sai ta kalle sa. Kai jinjina mata alamar ta fiddo. Ita ma sai ta jinjina nata kan. A bisa tsautsayi tana ɗago na saman da ke a matsayin nata kawai rigar ta warware kanta. Ya subhanallah. Ai Manal bata san ta saki rigar ba. Sai kuma ta juya da sauri tana kallon inda yake. Ganin yadda ta tsuru-tsuru ya sa AA ya kau da kansa ya sauke fuskarsa kamar bai gani ba kafin ma ya juyo. Ai kuwa sai wani sauke numfashi take yi. Da sauri ta ci kwikwiya rigar da pant ɗin da ya faɗo shi ma ta maida a cikin kwalin. Miƙewa ya yi abinsa ba tare da ya ce mata komai ba ya nufi closet ɗin ɗakin. Bai wani jima ba ya dawo hannunsa da wasu kayan baccin. A saman gadon ya ajiye mata. Sannan ya zo inda take ya ɗauki kwalin waɗancan kayan da ledan nan da ya buɗe ya ga magunguna ne a ciki. Haɓarta ya kama ya sumbaci lips ɗinta. "Ga wasu kayan nan, ki tashi ki canza ki kwanta ki huta, good night." Ya sakar mata fuskar ya wuce yana ɗan murmushi. Sai ta ji ya fice ga baki ɗaya ya rufe mata ƙofar, sannan ta wani sauke ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Kai ka ce irin wadda ta kuɓuta daga hannun dodannin nan ce. Kayan da ya ajiye mata ɗin ta juya ta kalla a karo na farko. Nan ma sai ta sake sauke ajiyar zuciya ganin su kam na mutunci ne. Amma waccan gantalalliyar rigar ai ba a magana. Duk wanda ya saye ta ma ba ƙaramin ƙwallon ɗan isba ne. Ta jima tana sake-sake kafin ta miƙe ta kwashi kayan ta nufi bayi. Ƙara gyara jikinta ta yi sosai kamar yadda Hajiya Shuwa ta ɗora ta a layi. Sannan ta saka riga da wandon na bacci masu laushi sosai, ga su ba su wani kama ta ba. Duk da dai wandon iyakarsa gwiwar kafarta ne, ya fi dama-dama akan waccan rigar. Sosai ta saka ma jikin wasu turarurruka masu sirrin ƙamshi da Manal ta sanar mata sun ajiye mata su a nan cikin bayin.
Tana kuwa bubbuɗe haɗaɗɗen durowa ɗin glass ɗin da ke bayin da aka cika da kayan gyaran jikin Hajiya Shuwa da turaruka na wanka da sabulai, sai ta gansu. Su ma dai kala-kala ne. Dama Hajiya Shuwa ta ce mata sai tana gida kawai ko za ta kwanta sannan za ta saka su. Hakan ma sai in tana sashinta kawai. In har za ta fita ko da sashin Ummu ne kada ta shafa. Ita bata fahimci ma'anarsu ba. Ta ɗauka kawai tasirin saka su kenan, shi yasa ta baje su a jikinta duk yanda ya kamata. Tsabar rawar kai irin na amare ma kowanne sai da ta ɗan taɓa, kuma kusan kala-kala ne, kusan sun fi 10. Ai ko ya Rahman. Bayin kansa ya san amarya ta yi shirin bacci. Ni ko na ce to Manaluwa, Allah ya raba mu da tsautsayi da aikin ganganci. A daidai lokacin da AA ke fita a ɗakin Manal da wancan kaya, a daidai lokacin Mami ta farka a bacci da allura ta sanya ta. Maman Sahiba kawai ta gani a gefenta tana latsa-latsan waya. Cikin sanyin murya irin mai tashi a bacci ta kira sunanta. Maman Sahiba ta juya da sauri ta kalle ta, sai kuma ta saki murmushi kaɗan tare da faɗin, "La, anti kin tashi? Bara na kira anti babba. Allah isa ba su yi bacci ba." Riƙo hannunta mami ta yi a hankali tana girgiza mata kai. Sai kuma ta buɗe baki da ƙyar ta ce mata, "Ajuwat fa?" Dan zuba mata ido maman Sahiban ta, sai kuma ta taɓa baki da faɗin, "Anti yana sashin mana. Ya zo miki sallama kina bacci ai." Zaram kuwa mami ta tashi zaune jikinta na rawa. Sai kuma jiri ya kwashe ta lu ta tafi za ta faɗi. Dole ta koma ta kwanta tana dafe kanta. Muryarta na fita da ƙyar ta ce, "Shi ne kuka bar shi Nana? Shi ne ba ku tashe ni ba?" Da sauri maman Sahiba ta kalle ta ta ce mata, "Anti kenan. Wa yake ganin ya isa a cikinmu ya hana Ajuwat zuwa ga matarsa ne? Sannan ke kuma ta yaya za mu tashe ki baki da lafiya? Ba ni wayata," mami ta faɗa da ƙyar. Miƙewa maman Sahiba ta ɗauki wayar tata ta miƙa mata. Haka mami ta amsa, duk da ƙyar ma take iya kallon sikirim ɗin wayar. Saboda ciwon kai da idanuwan take gani bishi-bishi, ta shiga lalubo nambarsa da sunansa. Dialing ɗin lambar ta cikin sa'a kuwa ta shiga. Don haka ta kai kunnenta tana jiran a ɗaga. Sai dai mai har ta tsinke ba a ɗaga ɗin ba. Saka kira ta yi amma nan ma tsit kake ji. Haka ta dinga jera masa kira a duk layukansa amma an ƙi a yi picking. Sosai ranta ya ɓaci, hankalinta ya tashi. Gefe ga maman Sahiba na faɗin, "Anti, ke ma kin san ba zai ɗauka ba, duk da dai shi ke da amarya, duk da dai ba sabon waje ba ne. Amma ai ba za su bar su haka ba sai an yi sabon shiri." Da sauri mami ta kalle ta ta ce mata, "Nana, raka ni sashin nasa." Jin maman Sahiba ta sai kuma ta ce mata, "Ok, to mu je." Ta ajiye wayar tana miƙewa. Ita ma mami ɗin ta karkata da ƙyar ta miƙe, sai Juwa kuma ta ɗebe ta ta maida ta a kan gadon. Kanta da dafe sosai don ya mata wani irin sarawa na bala'i. Muryar ta can ciki ta ce, "Bari ji wannan ta sake ni na ban ruwa." Mami dai Juwa ta hana ta motsin kirki. Dole maman Sahiba ta bata shawarar yin wanka ko hakan zai taimaka mata. Ai babu musu ta ce ta haɗa mata ruwan. Ai ko haka ta miƙe ta je ta haɗa mata, sannan ta dawo ta taimaka mata ta kama ta har cikin bayin. Dama ta ajiye mata komai da za ta buƙata sannan ta fito. Wayar Sahiba ta kira suka yi magana 'yar ƙasa-ƙasa ta kashe. Sama-sama mami ta yi wankan nan. Don hankalinta ga baki ɗaya yana wajen AA ne. Ta riga ta makanta alkawarin bai sai kwana da Manal ɗin nan a yau ba. Wanda ya yi a baya har ta samu ciki yayi na ƙarshe. Ka ita fa a wannan daren so take Ajuwat ya saki Manal saki uku, duk ma wacce za a yi sai a yi ta. Shi ma kuma Fauzan sai ta tabbatar masa ita ce ta haifi abinta da shi da duk masu ɗaure masa ƙugun yin auren. Haka ta lallaɓa ta yi wankan sama-sama. Ta yi kiran maman Sahiba da ke ƙofa tana jiranta. Shigowa ta taimaka mata suka fito. Da taimakonta da ɗan shafa mai kaɗan saboda bushewar jiki. Ta ba ta doguwar riga ta sa. Ta kuma haɗa mata tea ta ce ta sha ko za ta samu ta ɗan samu ƙarfin jikinta. Ba ta yi musu ba kuwa ta amsa ta sha. Don ita ma ƙarfin take nema ruwa a jallo. Bayan ta gama sha magani ta bata ta sha. Ta ce mata ta ɗan kwanta ya bi jikinta su tafi. Ni ko mai karatu na ce, Ashe nan ya kamata mu yi wa addu'ar Allah ya kiyaye tsautsayi da ganganci ba a wajen Manal kawai ba. Lokacin da kiran Mami ke shigo ma AA a waya, duk wayoyinsa suna a nan ɗakin Manal kuma a silent suke. Dan yau ko a vibration bai saka su ba. Shi kuma yana can a nasa ɗakin bayan ya ajiye kayan baccin nan da ledar magunguna. A zuciyarsa yana saƙa yadda zai sille arke da safe. Dan ya san iskancinsa ne saka kayan baccin nan da maganin nan, ya faɗa bayi ya sabon wanka da shirin bacci shi ma. Ya baɗe jikinsa da turaruka masu shegen ƙamshi da saka zuciya natsuwa da ya tanada domin wannan ranar kawai. Ya gyara sumar kansa da kwantaccen gashin sajensa. Sai lokacin ma ya ɗan shiga neman wayoyin nasa, sai ya tuna ya bar su a ɗakin Manal. Bai yi niyyar koma mata yanzu ba. Ya so sai ta yi bacci. Dan yadda take a firgicen nan baya so ya hana ta samun natsuwa a baccinta. Kasancewar yana son ba ta damar sakin jiki yadda ya kamata. Fitowa ya domin ɗaukar wayoyin, sai ya dawo ya ɗan kwanta a nan har sai ta yi bacci sai ya koma. A daidai lokacin da yake tura kai cikin ɗakin bakinsa ɗauke da sallama ciki-ciki. Ita kuma Manal ta fito a bayin bayan ta gama leƙenta ta tabbatar bai dawo ba. Sai dai me, tana gama rufe ƙofar bayin ta jiyo kenan ta gan shi a tsaye a ƙofar shigowa ya wani zuba mata ido. Cak ta tsaya kamar yadda shi ma yake a tsaye cak. Sai kuma ta dukar da kanta tare da rumtse idanuwanta. Tana jin tamkar ta zura da gudu ta koma. Wani sashi na zuciyar
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.